Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso. Yau za mu yi karatu akan zanuka ɗaya, biyu zuwa guda 15 da za su sa ka zamto ɗaya daga cikin masu dukiya sosai a rayuwa. Lamba ta, kamar yadda kuka sani, 070 16 33 3 sai 007. Za ka same ni a WhatsApp, za ka same ni a TikTok a Ilimin Tafin Hannu TV channel ko Calypso Family Ministry ko Karatun Tafin Hannu. Za ka same ni a YouTube, Ilimin Tafin Hannu TV channel. Wannan ita ce namba na. Haka zalika Facebook za ka same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel. Za mu yi magana yau akan zanuka 1 zuwa 15 da in ka zamto kana da su ko kuma kana da wasu daga cikinsu, za ka zamto mai nasara a rayuwa in Allah ya yarda. Mu fara da Venus. Venus tana maganar samun nasara da arziki, kuma tana magana kan zamantakewa, kusanci, tausayi, tausasawa, soyayya dangane da yanayin aure, dangi, dangantaka da sauran abubuwa makamantan wannan. Mukan yi bibiya da duba da Venus ne. So alama na samun nasara bayan aure, alama na samun arziki dangance da partner ɗinka, silar samun ka na da alaƙa da partner ɗinka, duk wannan mukan yi la'akari da Venus ne. So a jikin Venus ɗinka sai zamto cewa kana da vertical lines, wanda za ku samu cewa zai wuya ga ɗan Afirka bai da ma wannan zanuka. Shi yasa kuka ga Afirka akwai arziki. So wasu za ku samu ba su da wannan zanen seriously. Akwai wanda na san ba su da shi, wanda ko ni akwai wani abokina da na san bai da shi kwata-kwata a gurin. So sai zamto kana da vertical line. Vertical line ɗin nan wannan suna nuna cewa ajiye kuɗi za su taimaka maka sosai. Taimakawa gida, ‘yan uwa haka za su taimaka maka sosai. Still yin wa'innan irin tattali ɗin da kuma taimakawa gida ɗin suna ɗaya daga cikin abin da zai su kai za ka kai, me ake cewa, ka kai da gaci ko za ka kai da gaci. So idan ya zamto mijinki na da irin wannan zanen, sai ki ga cewa yana da wasu ɗabi'u na zamto cewa kashe kuɗi, almubazzaranci da sauransu. Ko kuma ya zamto cewa matarka na da wannan zanen, za ka ga cewa da ka bata kuɗi sai a hankali. Abin zai zamto sai a hankali, fashe-fashe an kashe kuɗi, yaya haka dai. So duk irin haka yakan iya zamtowa yake wannan. So abu na gaba shine kana da me ake cewa, lifeline, sai ya zamto kana da fish a gurin. A jikin lifeline ɗinka akwai fish ko wani triangle daga nan ko alamar V shape haka. To shi ma wannan alama ne na cewa za ka samu arziki, amma shi wannan ya fi nuna za ka samu kamar a ce kadara, kadarori ko. So sai mu zo wannan little finger ɗinka. Little finger ɗinka sai ya zamto kana da wasu vertical lines, ma'ana zanuka da suke a tsaitsaye a nan, suna nan a nan, suna nan still a nan. Vertical lines, misali tagwayen zanunnuka. To su ma alama ne da suke nuna cewa ka samu nasara da arziki, amma kuma bisa amfani da basira ko in ce hikima da ƙwaƙwalwa, kasance mutum mai ƙwaƙwalwa sosai wajen samu. Za ka kasance mutum mai samu wajen samu, kuma abin da zai fi tabbatuwa da samun ka shine ta sanadiyyar ƙwaƙwalwanka. Ƙwaƙwalwanka ita za ta fi kawo maka wannan, za ta taimaka maka wannan. So ba kuma iya saboda zai wuya ka ga mutum yana da vertical lines ɗin nan, sai ya zamto a vertical lines ɗin nan kuma ya zamto duka yatsun yana da wa'innan. Wannan ma'anar shi daban. Amma wannan wanda shi ake magana a yau, in kana da shi a nan, ga abin da take representing. So sai mu koma kan brain line ɗinka, ga kuma heart line ɗinka. So zai zamto cewa kana da wani zane daga nan, sai ya zo ya taɓa nan brain line ɗinka. Wannan ya nuna cewa ka samu kuɗi, kuɗi za ka samu sosai, amma kuma ba wai irin dukiya mai yawan nan can ba haka dai. Za dai ka samu rufin asiri haka. To amma ya zo ya tsaya nan, za ka zamto kuɗin zai zo shi ma ba can da yawan kuɗi sosai ba, but amma ba zai zamto kana saving ɗin shi ba. Amma in zanen ya haura nan, shi kuma ya nuna cewa za ka samu kuɗin da yawa, kuma zai zamto cewa kuɗin za su ajiyu.
Ma'ana, in ka fahimce ni, nan kuɗin za su zo ba tarin da yawa ba, nan kuɗin za su zo ko da da yawa amma ba za su ajiyu ba, amma idan ya haura sama kuɗin za su zo, za su ajiyu kuma za su taru. Wannan shi ne shi abin da yake representing. So sai kuma me za ka yi tabbatuwan abin da ya yiwu? Kamar musulmi mun san addu'a, dagiya kan addu'a, sadaka, kyauta, kyautata wa iyaye da sauransu. Sai mu ɗauki nan duniyan sun. Sai ya zamto kuma wannan, sai zamto a wannan in mun lura, ko da yake ba kan hannun shi muke magana ba, ko in ce ba kan hannunta muke magana, muna magana akan wasu na zane ya fito maka. In ya zamto kana da shi, za ka zamto kana da cimma nasara da arziki a rayuwa. Zamto kana da wannan zane, sun line, zane da ke nuna samun nasara, sai zamto kana da trijet. To wannan ba mun yi da Allah ba ne zai baka, amma karatunmu shekaru irin 30, 35 haka, adadin shekaru 35 haka, za ka zamto cewa yawwa ehen za ka samu, za ka tara. So in ya zamto guda ɗaya ne kawai, ka kalli nan, ya zama life structure kenan za a ce ko. Za ka dinga yin aiki ko kana yin wani aiki, sai ka cewa kai aikin nan kai fa ina, sai ka canza ka koma wani. Shi alama ne sauya aiki, but amma aikin da ka sauya ka koma ka je kake yi, aiki ne da shi kuma zai sa za ka samu. So sai mu koma alama na gaba. Shi wannan zanen naka, sai zamto akwai zane haka dai haka a jikin middle line ɗinka. Shi ma zane ne da ke nuna abu na musamman tattare da kai. Mun yi karatu akan brain line shi karan kansa, sai muka yi karatu akan ababe mabambanta kan dangane da shi brain line ɗin. To shi wannan intelligence ɗinka, zaka zamto very intelligent. So intelligence ɗinka shi zai sa kana kawo wani unique ideas, sababbin abubuwa, ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa, nazarce-nazarcen abubuwa haka. Kun gane? So shi wannan ɗin shi zai taimaka ko zai sa ka zamto na musamman, kuma still alama ne da zai sa ka samu arziki. So shi ma within irin age ɗin nan da yake da alaƙa da 30 da wani abu, 30 da irin haka dai haka, 30 dai haka. So abin da yake representing kenan. Sai mu dawo, idan ya zamto ka yi haka, za ka zamto kana da creativity, kana da imagination power, zai zamto kana da irin ƙololuwar basira, ƙololuwar hikima, irin dai hakan nan dai, za ka zamto kana da wannan alama. So sai mu daɗa matsawa gaba, bari mu goggoge wasu zanukan. Mu goggoge su duka. So sai ɗauki lifeline ɗinka haka. Before 35 years in kana da wannan line ɗin, before 35 years in kana da wani zane a nan, you cannot get like achievement. Kun gane? Ba za ka samu wasu achievement, ma'ana duk abin da ka samu ma kar ka kalle shi a matsayin achievement ko ma me ka tara, saboda shi ba achievement line ba ne sai bayan 35 years. So in ka zamto kana da gida, kana da mota, kana da kuɗi, kana da wannan zanen, wannan yana nuna cewa duk wani abu da kake da shi ƙarami ne akan abin da za ka zo ka cimma. Kamar a ce kana da kogi ne, sai a kogin sai zamto an ɗan ɗibi kofi ɗaya kawai, ka ɗan ɗibo kofi ɗaya, ka ga ai ba a ce kana da wannan ba. So in ya zamto kana da vertical lines kuma a gurin, shi kuma zai zamto issues ne kawai haka. Sai zamto kana da fate line, a jikin fate line ɗinka sai zamto akwai triangle, shi ma wannan alama ce da ke nuna cewa akwai samun nasara a tattare da rayuwanka na samun dukiya, ko in ce na samun arziki haka. Sai zamto akwai zane guda ɗaya zai tafi sun daga nan. Mun ɗan yi karatu da dama a kai, ko in ce na ɗan yi karatu da dama a kai haka. Kun gane? So wannan shi ma zane ne samun success sosai, but amma ba inda kake ba, wata ƙasa daban ko wani yanki daban haka inda ba nan aka haife ka ba, especially wata ƙasa ta wani ƙasa haka za ka je ka samu ɗaukaka, ka yi arziki, Ka yi suna haka, duk it depends. Za ku samu cewa wani ga asalin shi ɗan Nijar ne, amma ya tafi wata ƙasa yanzu ya yi suna, ya yi arziki. Wani za ku same shi asalin shi ɗan Najeriya ne, ya tafi wata ƙasa ya yi arziki. Abin da yake representing kenan, ko in ce labarin da yake labartawa kenan shine. So anyhow, in dai kana da wannan zanen, kawai canja guri kawai Alhaji, za ka ga sakamakon shi. So sai kuma abu na gaba, Mystery X interforming a hannu. Ita ma wannan alama ne na samun nasara, especially daga 35 to 55. Zai wuya ka wuce wannan lokacin babu dukiya, zai wuya. In dai ka ga ka wuce wannan lokacin babu, to ka samu ne ka yi wasa da dama sai ka rasa, saboda akwai masu irin wannan, suna samu su ga cewa su ta samu. Wani ma sai ya zamto cewa yana gidan haya ne wanda a lallace a shekara miliyan 20 yake kashewa a gidan hayan nashi. Kun ga duk wanda yake zai kama haya miliyan 20 a wannan zamanin da muke ciki, ai mai kuɗi ne. So sai mu dawo kan Saturn, sai ya zamto Saturn akwai fish, shi ma nasara ne, especially a business sosai sosai. Musamman ma irin business da suke da alaƙa da forex, sa hannun jari, stock market, kun gane, cryptocurrency da sauran wasu abubuwa makamantan wannan, shi ma mutum mai irin wannan zai iya yi sosai sosai. Waɗannan su ne duk sign ɗin da za mu yi magana a kai. Mun kun lissafa ku ga guda 15 muka yi magana a kansu, ƙila ma har da ɗan gyara. So in dai kana da su, duk inda ka fito ɗaya daga cikinsu, ka zamto ka making planet ɗin very stronger. Ma'ana, me ake nufi da ka making planet ɗin very stronger? Ma'ana wannan guraren da suke a hannunka, duniyoyin nan, duk a nan alamuka suke fitowa, waɗannan guraren. So kuma duk zanukan da kuka ji mun ce alama kala kaza, za mu ba zai wuce waɗannan guraren ba. To duka waɗannan guraren akwai abin da ake sa ya zamto very strong. Kun gane? Za ku ga cewa akwai abin da addu'o'i ko wani abu haka da za mu baka shawara ka riƙe shi hannu bibbiyu, za ka zamto very strong. So wannan shi ne a bayanin namu, da fatan bidiyon namu bai tsayi sosai ba. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel a YouTube, za ku same ni a 07016333007 a waya na kenan, namba na kenan. Za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu a Facebook, Ilimin Tafin Hannu TV channel. Na gode, assalamu alaikum.